Sabon jirgin da ƙasar Nijar ta sayo daga ƙasar Turkiya ya samu damar ƙarasowa babban filin jirgi na Diori Hamani, wato International Airport na ƙasar jamhuriyar Nijar, babban birnin ƙasa Niamey, kamar yadda muka samu labari a ranar yau. Akwai wasu muhimman labarai wanda suke da alaƙa da ƙasar mu jamhuriyar Nijar wanda za mu gabatar a wannan bidiyon. Assalamu alaikum masu bibiyar tashar Zandar TV Benkat, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Bayan tafiya da muka yi hutu na ɗan takaitaccen lokaci inda muka mayar da hankali akan ziyarce-ziyarcen da shugaban ƙasa Janar Rami Abdulrahman Tchiani ya yi na sati 2 a cikin sassan ƙasar nan domin ganawa da talakawa, a halin yanzu mun dawo kan rahotanni kacokam akan abubuwan da suke faruwa cikin ƙasar mu da ma surface na AES. To a halin yanzu sai a gyara zama domin jin abubuwan da muka shiryo muku wanda za mu gabatar muku a wannan shiri na wannan lokaci. A wani labari na musamman da muka samu a ranar yau Juma'a, wani jirgi na musamman wanda ƙasar jamhuriyar Nijar ta daga ƙasar Turki ya samu damar karasawa cikin hilin jirgi na Diori Hamani, kamar yadda muka samu labari daga wasu tushe, wato wasu majiyoyi masu tushe da inganci a ranar yau Juma'a. Wannan jirgi dai jirgi ne na musamman wanda aka siyo shi domin tahiye-tahiye musamman ma na manya na cikin ƙasa, musamman ma inda ƙasar ta jamhuriyar Nijar take ci gaba da baza komarta a cikin sassa daban-daban na cikin ƙasar. A halin yanzu ƙasar tana taka muhimmiyar rawa wajen samar da hanyoyi na diplomasiya ƙwarai da gaske da kuma inganta alakarta da wasu ƙasashe, wanda hakan zai sanya shugabanni da ministoci na cikin ƙasar ya kasance suna yawan zirga-zirga a ƙasashen ƙetare, wanda wannan shine dalilin da ya sanya ƙasar ta yanke shawarar ƙara jiragenta na zirga-zirga ko kuma na suhuri a cikin ƙasar, musamman ma wanda shugabanni za su ringa amfani da shi, bayan wanda ta siyo a ƙasar ta Turkiya a 'yan watannin da suka gabata wanda jami'an tsaro suke amfani da shi. Haka zalika ƙasar ta siyo wani jirgi na musamman, idan ba kuma ce ba a baya-bayan nan, wani drone na zamani wanda yake da ƙira daban-daban da kuma fasahohi irin na zamani wanda za a yi amfani da shi wajen ci gaba da kuma samar da zaman lafiya a cikin ƙasar, musamman ma a wannan yaƙi da ake yi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar, domin shimfiɗar da zaman lafiya mai ɗorewa a cikin ƙasar. Shi da wannan jirgi, kamar yadda muka samu labari, sabon jirgi ne na musamman wanda ƙasar ta yi oda, sai dai ba a bayyana adadin shi ba ko kuma wasu bidiyoyi wanda suke da alaka da shi jirgin kai tsaye. An da yi mana misalin jirgin bisa kwatance inda muka zana hoton shi a kwatance kenan. Kafin zuwa anjima tashar yada labarai ta ORTN ta ƙasa za ta bayyana cikakkun hotuna ko kuma bidiyoyi kamar yadda aka saba lokaci bayan lokaci. Wannan labari labari ne mai muhimmanci, kuma wannan yana ƙari nuni da cewa ƙasar tana fita daga cikin matsi da na tattalin arziki wanda ta fada a shekarun da suka gabata, kuma ƙasar tana ci gaba da tsami, wato tana ci gaba da fitar da kanta daga cikin kowace irin barazana wanda ƙasashe na waje suka sanya ta, bayan da shugabannin suka bi hanyoyi masu muhimmanci wajen fitar da ƙasar daga cikin kowace irin barazana. A wani rahoto na musamman kuma za mu ci yadda ƙasar Faransa take ci gaba da fadawa cikin karamci na wutar lantarki domin gazawa da samun makamashi na sinadarin uranium wanda take yi domin tafiyar da tashoshin wutar lantarkin ta wanda take amfani da su a cikin gida. A ranar Alhamis da ta gabata, kamar yadda wasu bayanai suke nuni da cewa sama da gidaje 170,000 ne suka rasa wuta wanda za su yi amfani da ita sama da awanni 2.5, kamar yadda wasu kafofin yada labarai na ƙasar ta Faransa suka bayyana ma duniya. Wani na zuwa daidai da lokacin da ƙasar take ƙara fadawa cikin zillimi na karamcin sinadari na uranium wanda yake taimakawa wajen aikin injinoni na wutar lantarki ko kuma na tashoshin wutar lantarki wanda ƙasar ta dogara da su a tsawon lokaci. Idan ba mance ba, a shekarar 2015 ƙasar Faransa hira ta ɗauki kambu na ƙasa wadda, wato birnin Faris sai da ya ɗauki kambu na birni wanda ba a ɗauke mai wutar lantarki daidai da saƙon guda a shekara. Kuma a halin yanzu wannan yana daga cikin barazanar da ƙasar take fuskanta. Ƙasar ta zamanto ƙasa wadda take samar ma da wasu ƙasashe na yankin Europe ta kamar Canada da wasu manya-manyan ƙasashe har ma da irin su Alman. Ƙasar tana daga cikin ƙasashen da take sayar musu da wutar lantarki, sai dai a halin yanzu ita kanta ƙasar ta faɗa cikin mawuyacin hali inda take fama da ƙaramcin sinadari na uranium wanda ake amfani da shi domin tayar da su tashoshin na wutar ta lantarki a cikin ƙasar. Kuma wani yana nuni da cewa ƙarara sinadarin uranium ɗin ƙasar jamhuriyar Nijar ne wanda ƙasar ta dogara da shi tsawon lokaci, Da ta tara da wanda take da shi ya fara ja baya, wanda hakan ya sanya ƙasar take fama da wannan karamci na wutar ta lantarki. Masu hasashe sun kuma bayyana cewa wannan yanayi na sanyi da ake shigo, wato da yake shigowa, ƙasar za ta fada cikin mawuyacin hali, domin ƙasar tana buƙatar wutar lantarki wadatacciya fiye da lokacin zafi, kuma wannan barazana ce wadda za ta iya tagayyara ci gaba da kuma mayar da harkokin kamfanoni da ma'aikatu na ƙasar baya. Kuma ana kyautata zaton ƙasar za ta yi babba asara da rishi na kuɗaɗen shiga kamar yadda ta yi a shekarar da ta gabata ko kuma sama da haka. Idan muka diba ɓangare ɗaya kuma, Firaminista Ali Lamin Muhammad Zan a ranar jiya da rana ko kuma da marice ya karɓi jakadanci ko bakuncin wakili na ƙasar Switzerland, ba don kuma ba domin ƙara ci gaba da bunƙasa harkoki na diplomasiya tsakanin ƙasar mu mai tarin albarka Nijar da ƙasashen ƙetare. Kowa ya sani ƙasar Nijar tana da alaƙa da ƙasashe daban-daban a shekarun da suka gabata, sai dai kasantuwar ƙasar Faransa ta zo ta yi kane-kane akan kowace irin alaƙa. Hakan ya sanya ƙasashe ko sauran ƙasashe na duniya suka ja baya domin kasa cimma muradunsu ko kuma hana su da aka yi su bayyana manufofinsu, da kuma hana Nijar ɗin da aka yi taka rawar gaban hantsi wajen bayyana manufofinta da kuma gabatar da abubuwan da suka dace da tsarinta da kuma manufofinta ko muradan al'ummar ƙasarta. Amma a halin yanzu ƙasar tana shakar sabon inci, tana ɗarma alaƙa ko ƙulla alaƙa da duk wasu ƙasashe wanda take ga za su zamanto mata ƙawaye na gari wanda za su samar ma junan ci gaba. Firaminista Ali Lamin Muhammad Zan, wato ministan tattalin arziki, shine ya karɓi bakuncin na jakadan na ƙasar ta Switzerland, kuma sun tattauna an cimma matsaya akan abubuwan da aka cimma, duk da cewa ba a bayyana muhimman abubuwa wanda aka cimma ba a cikin sanarwar da Prime Minister ya wallafa a shafin shi na Facebook kamar yadda aka bayyana a ranar jiya Alhamis. Tattaunawa da ya tashi ba da ƙarfi akan ci gaba da haɓaka al'amari wanda ya shafi na tattalin arziki tsakanin ƙasashen guda biyu. Kowa ya sani ƙasar Switzerland ƙasa ce wadda take da ƙarfi a kasuwanci a idon duniya baki ɗaya, kuma wannan yana da muhimmanci sosai ƙasar Nijar ta ci gaba da ƙarfafa alaƙarta da ƙasar ta Switzerland domin ci gaba da cin moriyarta da kuma fahimtar juna wajen samun ƙofofi da kuɗaɗen shiga ko kuma zuba hannun jari a cikin ƙasar domin damawa da ita a harkokin ci gaba, kamar yadda shugaban ƙasa ya bayyana a wata zantawa da yi kan cewa ƙasar Nijar a shirye take ta saurari duk wata ƙasa wadda take da muradin zuba hannun jari akan abubuwan da suka shafi gino ma'adanai daga ƙarƙashin ƙasa. Nijar ta ce ƙofar ta a buɗe take kuma a shirye take ta saurari duk wata ƙasa mai ƙuduri ko niyyar yin hakan. Wannan yana nuni da cewa ƙasashe da dama a shirye suke domin su amsa kira ko tayi na shugaban ƙasa Janar Darmi Abdulrahman Tchiani da yayi a wata zantawa da yi a kwanakin da suka gabata gaban al'ummar ƙasa. Daga ƙarshe kuma za mu ji yadda jami'an tsaro na ƙasashen IAS suke ci gaba da samun galaba akan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma wani samami da suka yi a 'yan kwanakin nan da suka gabata. Jami'an tsaro ko tawagar ta jami'an tsaro na ƙasashen ta IAS ta ci gaba da fatattakar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma a iyakar Burkina Faso da kuma ƙasar Mali. Wasu ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi wanda suka addabi wasu wurare ko wasu ƙananan ƙauyuka wanda suke iyakokin ƙasashen guda uku. A halin yanzu jami'an tsaron na haɗin gwiwa sun fatattaki wannan ƙungiyoyin a 'yan kwanakin da suka gabata. Sun samu nasarori wanda a halin yanzu ba a bayyana takamaiman adadi ko kuma alƙalamin na mutanen da aka ga bayan su a wannan fatattaka da jami'an tsaron suka yi a 'yan kwanakin da suka gabata. Amma za mu ci gaba da sanya ido domin ganin sakamakon da za a bayyana. Ya abin da ya sauka kenan a cikin wannan bidiyon, kwatar ba zuwa gaba domin mu sake. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a cikin komantar, shi kuma matara zuwa gaba domin jin abubuwan da za mu ƙara shirya muku domin ingantuwa ko kuma gamsuwa da labarai wanda suke da alaƙa da ƙasashenmu na IAS, musamman ma Niger.